Tashar mu ce mai wasan dirama ta zaman duniya da ke koyarwa da kowa.
Zama na duniya yau tilar sai a hankali kowa ya je ko ina ba.
CTV tashar mu ce wasan dirama ta zaman duniya da ke koyarwa da kowa.
Akwai wa'azi cikin shirin dan yara da manya, nasiha ce muke dan kowa kowa.
Abu za ka riƙe ba? Abu ɗan jikalle. Jika ya ta kaka.
Alaikum.
A wani alaikum salam. Muna wasa da
Daga cikin
ai tun da za ka kawo shi ai. Ka gan shi nan haƙuri wallahi.
Kukansa ne. An ce wai haƙuri.
Haƙuri ne shi. Ai baya kuka. Ya fa kai awa 2 ba. Kaga ko inda wani ne ai kuka zai ta yi ko?
Kai. Madaran naka ya lalace.
Ni na ga ka taho kana. Raƙumi nawa da ya gana gida? Bismillah Allah.
Yara malam. Kai irin wannan al'amari. Allah ya sauwaƙe. Wato malam yaro dan gidan malam. To na gaya miki.
A'a sai sai a zo a kai ka gidan ku Tun yanzu?
Na ce rigima dai da shi kin ba je ko ina.
Au. Dan na ce kayi awa 2 ba kai kuka ba shine kuma yanzu za ka yi kuka.
Yaro dan gidan
Eh.
Allah ya sauwaƙe. Ana tabbasa ana yayi marisa baki gani ba.
Wallahi sai in kira yanzu a zuwa kai ka gida. Kukan kuma za ka yi.
Ana cewa ina gaya miki dan gidan miko ana tabinsa ana ma ihu ana yayi marisa kina wani gajin gajin.
Dan gidan miko?
Ke baki san yaro ya lalace ba ne ne?
A to bari a kira yaro ya zo ya kai ka gida ko?
Zan tashi in tafi. Zance na zo da shi amma kina ta magana.
Ai ba zancen zance ka zo da shi ba.
Na gaya miki. Shi kuma malam.
To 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 tsaya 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 ta zo ta mai da kai gida. Zo ki in gashi to. A'a Rukayya, maza kai shi. Kai shi ki ce ya tire. Ku gaida ita.
Kin ga irin ɗauke ɗauken naki ko?
Ɗauke ɗauke mutum da
Yaro ki bashi wajen uwarsa. Dan ke kika haifi uwarsa kuma lalle kullun ke ce mai mata reno saboda Allah.
Na ce maka wajen awa sabi fa a gidan nan.
To ai da alhaki ma. Irin abin da nake gani a waje cewa ana yin sana alhaki, ke kuma gashi nan gida zaki zo ki hana yaro shan nono ki
To ina jin ka dan gidan wa kace?
Yanzu ina wucewa ba ana kayan tayi marisa ka sha kamso. Yaron da nake ganin sa kamar in an sa masa a hannu a baki ba zai ciza ba. Allah ya sauke. To kuma ni wannan al'amari da nake cewa dan gidan miko ko an sa masa hannu a baki ba zai ciza ba. Kawai sai na ga wani abu mamaki kuma. Yaro lawa. Ido na ya gani ba wannan ya gaya min ba. Shagon da suke kwana sai na ga sun shiga da budurwa kamar suna sayan goro. Allah da ikonsa sai aka neme su aka rasa suna ciki. Kamar in kirawo in samu wanda zai zama shaida a cikin al'amarin, na ga dai cewa to in an yi haka dai yaro dan aboki na ne, in na tona asiri kamar kaina na tonawa.
To gaskiya
Don haka sai na ga kuma gashi al'amarin kai ya lalace, gari ya ɓaci, yara duk sun ɓaci malam.
Gaskiya mai gida, ashe a ce har abadan abada mai gida maganar da nake gaya maka baka ji. Maganar da muke yi da kai baka ji, a ce saboda Allah da Annabi yanzu wannan maganganu da ka ɗauko ka zo kana faɗa ya dace a gare ka? Yi mai gida. Dan wani in ka ga yana abu ai sai dai kai masa fata mai gida, ka ce Allah Allah ya kiyaye. Ba ka zo to na ga ka zo kana rawar jiki kamar wanda ya to da wani abin nan.
Idan sun nemi kiyayewar ko yanzu ran nan ba samun sa aka yi ya ɗauko sule 5 ba, naira 5 ba.
To ka gani Ka ga irin ta ko?
Kin san shegen abu ne fa. Dan abu kankane sai ya sa a kashe kai. Yanzu wannan naira 5 da ya ɗauka sai fa a harbe shi dai a kanta.
To na ji duk baki ne ba. Ni abin da nake so da kai, idan ka ga dan wani yana wani abu, ba wai za ka zo kana rawar jiki kana ba da labari ba. Idan kai sallaka lokaci 5 sai kai fata Allah yaye mana wannan masifa da take towa, amma ba ka zo kana rawar jiki ba mai gida. Kafin ma yanzu kamar wannan yarinya da take gidan miji, in ba dan Allah ya rufa mana asiri tana gidan miji a zaune ba, me kake nufi?
Sai da na gaya ubansa na ce wa yaronsa faɗa dan ya zama nagari, sai ya ce mun wai ina ruwana.
Sai ka faɗa, kai ba za ka yi masa faɗa ba saboda Allah mai gida, ai kai ma mai masa faɗa ne.
Dan zamani.
Yau ɗan zamani kai masa faɗa?
To ai kaga irin abin da kuke
Yau fa ɗan zamani idan ba dukansa ya san zaka yi ba, in zaka kwana kana tsawa fa ko kallon ka ba zai ba.
To kaga irin abin da
Sai dai daga nesa ka aiko ta maguzawa ka turo masa bam rushe shi a ashir, to sannan ya gudu ya san zaka dake shi in ka iso.
To
Amma za ka kwana kana dan Allah ka bari. Yanzu jikan gidan Malam Bello rannan tarar da shi ne suna kwado. Aka ce masa ba kyau, sai ya ce ya haɗa kyan da rashin kyan ya tura ashar.
To ni ka dakata mai gida. A'a. Da ka ɗauko na wannan gida ka haɗa da na wannan gida ka ɗauko na wannan. Mu da kai kanka ka san zaman da ai makoci mai ɗan makoci faɗa ne. Amma ka ce ka tsaya daga nesa ka aiko masa da zama guzawa, mai cece ta maguzawa. Me yasa kake haka ne mai gida da Allah da
Yaran zamani yanzu, yaran zamani sai da wuta, zuma ne sai da wuta.
Mun fa aifa ba Kuma ga na dangi kuma ga na yan uwa. Yau a duniyar nan ko ba mu aifa ba mai gida, saboda Allah da Annabi ko ba mu aifa ba. Ai mu masu tunda akwai 'ya'yan dangi akwai 'ya'yan yan uwa. Yanzu a ce a duniyar nan ta Allah da Annabi komai zumunci ya lalace, gyara dan wani ya lalace, sai dai ka zauna kana yi da shi mai gida. Wannan ya zama yi.
Ba magana yi ba ce Sala. Wannan magana da nake gaya miki don a tare a rufa juna asiri ne. Idan da hali ke ma mai zuwa ki gaya uwarsa ne ki ce yaro ina abu kaza ya lalace ta ma faɗa. Shi yasa nake gaya miki.
Wannan ba zancen mutum ya je ya gaya uwan mutum ba ne. Kai ma mai tsawatarwa ne.
Ban gaya ubansa ba yake?
To baka tsawatar ba?
Ni ya isa?
Ni ka sani ko uban nasa baya gani yake yi, amma ai kai kana gani, kai ba aminin ubansa ba ne?
Ni aminin ubansa ne, amma ba na gaya masa ba ya ce wa ina ruwana?
To ni dai
Dama hiran kunya ruciya.
Wallahi kuwa.
To tun da ku wuce?
A to ƙwarai da gaske.
Ikon Allah. Ban ga wuce ta ko ba. Ko ta ko To yawwa.
Ɗaurin aure muka je. Alhamdulillah algatu.
Madalla, Allah sai alheri.
Ƙwarai.
Allah sai alheri. Ba zaura ce ko budurwa?
A budurwa ce.
To Allah ya tabbatar da alheri. Madalla.
Dan jikan malam mai
Na kan tudu ba?
Na kan tudu.
To.
A dogo fari ina nan.
Ka ce To, Sale.
Sale. Malam Sale.
Eh, Sale.
Kansa.
To.
Eh.
Allah tabbatar da alheri.
Amin amin.
Karan kallahu.
Na'am.
Kwana biyu ana taɓo ɓangaren kuma da ba lallai ba ne ya shafi mutane. Da ɓangaren zakka ba kowa da kowa ba ne.
Ƙwarai da gaske. Akwai abin da yake ya shafi kowa.
Abubuwan da suka taso yanzu suke neman su yi tsamari, gara a riƙa tunatar da mutane.
Eh, gaskiya kan ƙwarai da
Na'am.
Sha'anin fasikanci da yake neman yayi yawa.
Ƙwarai kuwa.
Haka.
Ƙwarai kuwa Alhaji Sambo.
Kar yara ba su taso su ga abin su ɗauke su mai da shi kamar
Ƙwarai
Ai a je ɗan jigorin da.
ba kai ba su ɗauka kamar wani abu ne wanda ba laifi ba ne.
Wato haka ne.
Ya kamata a riƙa mana nasiha kana ita tuna mana.
Haka ne, gaskiya ne.
Ai wannan
Ba ma irin wannan karnin da muke
Shi ne.
To ita nasiha a koda yaushe shi bawa na Allah laifi iri-iri ne.
Gaskiya.
Kuma shi laifi babu na rainuwa. Kar ka ce laifi kaza kankani ne ka yi shi dan kankani ne.
Ƙwarai.
Da babba da ƙarami ba su ai kowanne. Wani kankan da ka rena sai ma hanyar zuwa aljanna.
Ƙwarai.
Kuma ne komai girmansa sai Allah ma afuwa domin da mata ce rahmat Allah ce.
Hakika.
Da abin da ka ne gara ma ya yafe maka sai ma rahama.
Na'am.
Gaskiya.
Kuma ita wanda kake faɗa, to ai ita ma zina in aka ce da kai zina, idan dai mutum mai imani ne Allah sa yana da rabo, in aka ce da shi ga laifin zina to ba ya yi ba komai daɗin ta. Tunda abin da aka nuna, abin da muka karanta muka gani, sai ka fai ibada ta shekara 70 idan kai zina sau ɗaya ta rushe.
Inna lillahi.
To ka gaya min wanda yake son sa da rahamar Allah.
70.
To.
Yanzu mutum nawa ne?
Yanzu kuma yanzu wa yake kama 70 din?
Ba shi Shi yasa Allah ya ce ai kar a kusace ta, ba ma kar a yi mata kuna, sai ka je kusa da abu za ka sami shi ko?
Za ka marmarin sa ba?
To an ce dama kar ma ka kusace ta. To ba kuma na gwada labari wata gaban ta fota.
Allah shi. Akwai abin da haka malam.
Ita kuma zinar kanta ba ta kai matsayin giba shine yi da mutum ba. Ka faɗi mutum laifinsa wanda in a gabansa ne ba za ka gaya masa ba. Domin idan mutum a gabansa kace da shi ga laifinka ka gyara, ai ba abin da kai.
Nasiha kenan ko?
Yau nasiha kenan.
Eh.
To amma baya nan ka zancen sa, to wannan kuma shi yafi.
Mallam na fa shine ruwan dare fa.
To shi kuma ya To shi kuma ya ninka zai shi kuma sau 70.
Gaskiya.
Inna lillahi.
To ka gaya mu.
Wajen 700 ko dubu bakwai.
Malam A nan kana nufin cewa dama laifin mutum na mutum ne yayi laifin. To amma tabbas shi wannan laifin kuma ka je ka faɗa.
Baya nan.
Eh, Baya nan.
Baya nan.
Bai kai da shi.
To ana ga kamar yayi ne.
To in yayi fa, sai aka ce ka je mun gabansa ka faɗa.
Sai ka masa nasiha. Yau sai ka masa gyara.
Gaskiya.
In mai rabo ne sai gyara halinsa.
To amma algata malam, abin fa da ake kenan manya da ƙanana a wannan duniya ta mu. Gaskiya malam, wato ba ma mu kanmu ba ma, har ma dukkan manya ƙanana malamai ma da duk yawanci guri inda duk za a je a zauna. Shine
A wannan ko a nan ai mutum ai in ma ka ɓoye Allah na ganin ka. Ko a nan haka muke wani lokaci. In aka zauna a nan kafin a fara karatu sai da wani saboda Allah. To kullum kana yin wa'azi kana cewa a daina. To wata kai ma da sai kuma ka fara ciki. Eh, to amma da ala kulli halin dai ka sani sai ka kiyaye. Wanda ku dawa bai sani ba sai mai da mai zama sana'arsa. Kaga akwai wata hikaya da aka yi. Hikaya da aka yi wani bawan Allah. Shi wannan bawan Allah shekara 70 yayi yana bauta. Ba abin da ke bauta Ubangiji. To amma lokaci guda yana bakin wata rijiya, sai Allah kuma ya jarrabe shi, sai ya samu wata mata sai ya zana ita a bakin rijiyar. Yayin da ya zana ita kuma sai ya nemi ruwa zai wanka. Yana cikin wannan wanka na janaba sai kuma wani bawan Allah kuma zo zai wuce, sai ya masa ki abu ne, sai masa sadaka ta gurasa. Nuni ma ya masa a cikin kayansa yake ɗauka gurasa ƙwaya ɗaya ya masa sadaka. Bawan Allah nan yana kammala wankansa rai ya halinsa, nan take mutu. Mala'ikun rahama suka zo da na azaba. To wannan zunubi na zina da yayi sai ya rinjayi wannan ibada da yake ta shekara 70. To amma kuma Allah cikin ikonsa, wannan sadaka da ya ta gurasa, wannan sadaka ta gurasa To sannu, to albarkacin ta wannan kuma Allah sai masa rahama kuma
aikinsa na ƙarshe kenan.
sai irin jaye kuma wannan.
Sai irin jaye wannan. To kaga shi ba a rena duk abun alheri ko makantarsa ba a rena shi.
Ghafurur Rahim Gaskiya.
Kuma ko makantar abun sharri ka guje shi.
Gaskiya.
Domin kankan sai kai ka wuta, kaɗan kuma sai kai ka aljanna. To ka gani.
Gaskiya malam, wannan magana abun a duba ce, abin da ake ta yi kenan.
To Ai
Ga makwauci da makwauci ana cin abinci, da wannan ya tafi gidansa kafin ya ɗauko abincin shi an ci, matar shi ba ta sa gishiri. Ai tsoro yake kai mata magana.
Subhanallah. Subhanallah.
Kafin ya dawo sai a shiru kuma a ci abincin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya gaskiya, Allah Allah sa mu gane.
Allah sa mu gane. Allah sa mu gane gaskiya.
Na san maji wannan zaɓen ka ne haka?
Ai kwan da fara kiwon su, ani sharrin su shine in za a kama su ana ake rigima.
A shine sai an sa tarko.
Eh.
Allah ta malam, sai a kama tarko wanda ba za a samu taɓa lafiyar su ba.
Eh, ai hada kaji ma. Hada kaji.
Allah ya
A karon kala ni da ina son kiwon zabo tsoro nake ji yana cinye hatsin mutane.
Ah, to sai na taba mu.
A ai dan kai.
To ai abu ai.
Ai yanzu ga ka tsoro.
Ni fa na fa gaji wallahi. Lahi lazi. Zan ta aikin banza fa. Ba
banza.
Ya ai ka ai ka yi surutu na ni kai.
Ai ni kawai ɗauka ne cewa na neme ka ban ganka ba, sai abin ne zata kana gidan magajiya.
A'a ba zan yi.
Gifta da zan sai ni sautin ka da ba kai murya ka ba ta buya.
Ai abin ne ya ishe ni. Ni wallahi abin ya ishe ni.
Yanzu ne kake yi a nan da?
Yayin da nake yi da
tashi mu tafi kawai wajen Malam Musa.
To me za mu yi?
Ana abin arziki kana nan?
A kan baka sani in wahala a banza, domin nan ma gashi ina ganin ga alama wahala banza ce. Wallahi wahala banza ce.
Me kake yi ne a nan?
Ni ban farga waye da na gama kulli.
Yanzu nan kai karɓa ka zo yi?
To me amfanin sa?
Zumbulin.
Allah ya baka ai ka bayar kawai. Me Mutum bai baka abu ba me zai maka?
Wajen zumbulin? Wajen zumbulin? Kakan marawata?
Amma fa an ce An ce ina dan bayarwa.
Ya?
An ce ina dan bayarwa.
Yana bayarwa? Me yake bayarwa? Akwai hira kam zahiri dan ka zo dai in ya kama maka hira. In ya kama maka hira yadda ka san gidan radiyo haka yake. Sisin kwabansa ko ba za ka karɓa ba.
To ai bai da amfani kenan.
Duk ya biya kulle su to. Kana gani ko ina a kulle gashi nan.
Wallahi wanda dai ya gani sai kamar abin arziki ko?
Ba abin da babu a ciki amma ya rufe. Ba wanda yake baiwa.
A yanzu haka da kayan a ciki?
Allah ya sauke. Kai ashe baka san shi ba ka zo ka zauna.
Ai ni nan wai jira nake.
Aikin banza ga inda amfani yake can. Ina neman ka mu je mu ci inda za mu ci arziki mu bashi a wurin.
To ai gara mu.
Ka zo nan kana jingina kiru.
Kan ma jikinka isan yi gara mu je wallahi.
Ka zo wajen sumbuli mutumin da ya tara ba dan ya ci ba, ba kuma zai ba kowa ya ci ba. Shi ba zai ba da sadaka ba, ba zai ba da kyauta ba. Duk su to gashi nan abinci fal, har man gyaɗa ne a cikin su can.
Ba abin da babu. Galan galan.
Ashe na kama kafar walaki.
Au.
To ai kawai ka tayi.
Ni da ka same ni ma kafin ka taho da na san nan ai dan haka na je neman ka aka ce wa kayo nan haka kuma da rabon zan ganka.
Allah ya sa
Kuma wataƙila Allah ya sa kana da rabo inda zan je in karɓa.
Allah.
Inda ake dankowa ba sai an ƙirga ba.
Ai mai hanzari kawai. Gara ma da Allah ya taimake ka faɗakar da ni wallahi.
Da Allah ya sa tun wurin muka je ma. To da kai daga yau kakarka ta yanke saka. Allah.
Gidan liman. To jiya da muka taso ba mu je karatun ba da yake mun biya wata ta'aziyya. Wato da muka biyo lokacin karatun ya ƙure aka fara hira. Wato da na tsokano wata tambaya kan irin yanda Eh, kan yanda fasikanci ya yawa.
kan mata?
Wato da liman ya aje wannan shafin ya ɗaukan wani wanda yanzu kusan sai dai wanda Allah ya tsarkake kusan dame dame ake a ciki. Dan abin ya riga ya zame mana kaman me zan ce, kaman Eh, yi da mutane.
kamar ruwan dare? A hakika wannan ya zama ruwan dare.
Wallahi kuma duk ai wato da na yi lissafin shekarun ma na kasa ganiya. Ya ce wanda ya zina ya rushe aikin shi na shekara 70 ko 70 ko 70,000 70. To shi kuma wanda ya yi da wani, wanda ya yi da wani lawan shi kuma aikin shi ya ninka wancan wanda ya rushe aikin shi na 70,000, aikinsa na sharri shi kuma ya ninka wancan shi kuma so 70.
Allah ya kare mu,
Ne lissafin shekarun na kasa gane an ce to ko 700 kenan ko 7,000.
Wanda ya yi da wani alhakinsa ya ninka wanda ya yi zina.
Yi da wannan nan kuma ma wai ya zanto laifinsa ne, amma maimakon kai mai nasiha eh, maimakon kai mai nasiha sai a'a ka faɗa baya nan.
ko da ya aikata abin,
To ya fi wanda so 70,000 so 70.
Muna cikin hatsari wallahi gaskiya.
Ai ina ganin abin da ya kamata kawai mutum ya zauna ba wani aiki sai dai sai sun yi fari.
Kwarai da gaske ana cikin hatsari wallahi. Dumu dumu wallahi.
Kuma a hankali ma in ka kula a hankali ma haka ne.
To ni ma nan yanzu ka sa jikina
da shi wannan aiki laifi ne aka yi wa Allah, in aka tuba sai ya yafi. Wannan ko sai ka nemi wanda kai da shi din.
Wallahi ka sa jikina ya sanyi. Hakika. Allah ya kare.
Alaikum salam.
Amma alaikum salam.
Wannan sambo.
Alai gado.
Wayo Allah.
Barka zuwa.
Barka da yamma.
Alaikum.
Na gajiya.
Na gajiya.
Ya lafiya.
Lafiya lau.
Ya yaran.
Lafiya alhamdulillah.
Ya lafiya.
Barka da zuwa. Barka da zuwa.
Kaka ce komai. Da Allah tambaye ka zan. Shi alkaki. Abincin Larabawa ne ko kuwa?
Ta yan zuba biyu ai.
A'a, abincin wace kabila ne Laraba?
To shi dai ba inda baya nan, amma ya fi inda aka same shi.
Gida lafiya?
Alhamdulillah, yanzu dai kaga akan hanya nake. Yamma na Allah Allah ya zo same ka. Tafiya ce ta same ni.
Na'am.
Saboda zan yi tafiya kimanin wajen wata 2 zan yi.
Masha Allah.
To saboda haka ne ga ya kamata in bullo in zo in same ka.
To
akwai zakka ce zan baka wanda ta rige kamar yau sati guda kenan zan yi ta.
To
kuma tunda bana nan kaga ba za ta yi ba.
Eh, haka ne, haka ne.
Saboda haka na ga cewa ba wanda na aminta illa in danka masa sai kai.
Masha Allah.
Saboda haka na ta mutum huɗu ce.
To mutum huɗu.
Eh. Kaga ya rige sati guda ne yi ta.
Eh, na.
Tunda tafiyar ta zo haka yawa sai a bayar.
lokacin ya cika Wannan da ƙoƙarin tambaya kake.
Yawa
akwai ni ne sai in ba da tafiya ta. Wallahi ka kyauta, kaga ni ma na karu.
Ka gani.
Alhamdulillah.
Ai har abin haka yake.
Na'am.
Eh, kana iya yin ta Amma lokacin yayi ma za a Eh, kuma amma tun da kana shi kenan akwai Liti.
kafin lokacin yayi. yi. An fi so. Liti.
Akwai Malam Kabiru.
Malam Kabiru biyu.
Yawa, da kuma Alaramma.
Alaramma liman.
Liman.
Uku.
Eh, da kuma wannan hajiya ta mijinta ya rasu ɗin nan.
Hajiya Umma.
Hajiya Umma.
To huɗu kenan.
Eh, huɗu kenan.
Kuma daidai da za a raba.
A ai dama ai shi kenan. Ai dama duk sun saba duk shekara abin da ake kenan.
Masha Allah.
Ni yanzu zan tafi dan ban san sai na kai wannan lokacin.
To.
Eh.
To.
To. Sai dai
Ina da baki ne, to Allah sa dace. Allah sa dace. Allah kiyaye. A da lafiya.
Da lafiya. Madalla.
Da lafiya.
Sauka lafiya.
To sai an jima.
To lawan bari in shiga in aje abin nan, ka san su abin kusa da baka ne kawai wani ya zo neman buƙata ya zaci kona ne mai rawa.
To za a fito min da wani abu ne in zauna ko cikin gida mana, cikin gida.
cikin su? Amma dai kana
Za ka bani ne? Amma wa alaika salam. An sa ya saɓani.
Malam Kabiru.
Alhaji Ahmad, muka da yamma. Ina lafiya, lafiya lau, lafiya, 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 lafiya,
lafiya, lafiya, alhamdulillah.
Alhamdulillah, adalla. Ai, sai ne bari mu bullo mu gaisa, kwana biyu ba a gaisa ba.
To na.
To kaji. Har zan wuce, Allah da ikonsa sai na hange ku. To kaji.
Masha Allah.
Mutumin na hanga a hanya, Allah da ikonsa.
Waye?
Ni har ina so da har zan sa masa ma zumbuli. Don mun je gidan hatsinsa ya kulle. Ko ina to ba abin da babu a su can duk ya kulle. Kuma to me za a ce masa?
Me yasa ka cika gauka ne?
To.
Yanzu ban da rashin haƙuri yanzu har fa zan shiga na ganka na dawo. Wannan saƙon da kake gani fa naku ne.
Injiwa.
Ba Alhaji Bado in Alhaji in Gado kake nufi ba?
Shi ba Gado ba.
Yanzu ne ya zo. Tafiya zai ma ya ga lokacin bai cika ba. Da yake yayo tambaya an ce an fi so ka aje lokacin ya cika. Shi ne ya bani ya ce idan lokacin ya cika in ba da, kuma ga Allah ya kawo ka har zan shigan aji.
A ba mu me?
20,000 ne ga su ku huɗu. Kowa 5,000 5,000 zakka. Kuma ka zo ka fara irin wannan kai dai baka rabo.
Abin nan ya bar nan.
Nasiha. Kaga wannan saboda nasiha da ake maka daina ma zuwa gun karatu. Malam yana fere mana gaskiya. Mu ko nan baka nan wallahi in kan irin wannan ya faɗa.
To mu
dan wallahi dan kai fito ya ce irin abin nan nasu ne kawai ci na malamai, dan kai fito ya ce kai ya ce nan muka zanna karatu da wuya a tashi ba da wani ba. Kai ka fi ba wani cin fuska.
A cin fuska ne malam yake mana, Muka ɗauke kafa.
Ba wani cin fuska.
Saboda Allah.
A kai dai ba ka san gaskiya.
Wannan in an ce yi da mutum waye baya yi.
A manta da wannan. A manta da wannan.
Waye baya yi ba cin fuska ne ba?
To wannan To wannan dai ka tuba.
To ai na tuba.
Yanzu ga ta in baka taka 5,000 ko in haɗa ka kai musu.
Ai wannan daman ya saba yana ba mu duk shekara, ni in ya bani gaba ɗaya ni nake raba musu.
To riƙe.
A wannan abu ai.
Amma tsaya, ai baka san ko da waye da waye ba. Tunda ni dai akwai ɗaya na san ya karu. Kaga da kai Alhaji Kabiru, ai Malam Kabiru.
Da Hajiya.
Da shi Malam Arama. Ko ma an karɓi ta malam ne. Je ka dai ka abin nan.
Ni na san har da Hajiya
Umma.
Umma. Yawa.
Hajiya Umma.
Na ce ma mu huɗu ne, ni na sani ai.
20,000 20, ai 5,000 5,000, 20,000 ne.
Allah dai ya saka.
Eh. Saboda haka ja ba su a ce shine ya ba da saboda zai tafiya, ya ce in lokacin yayin kawo muku.
Allah ya saka. Allahu akbar.
Kuma ka ga mai wani in kana da matsala ma ya fi lada. Ko?
Ashe rabo ne ya biyo da ni.
Shikenan nan mai wani kila baka yawo ba.
Sai ka al'ada.
A haba ma.
Amma gaskiya
Na kai ne.
Ka zama dan tsako kenan.
A'a, ni ba magana dan tsako ba. Yanzu saboda Allah kuɗin ko ganin su ban baka ce in kala ada.
Ni kuma Ni dai tare da sauran lokaci.
Sama a hannunka?
Ai ban buɗa na gani ba.
Ni dai tare da sauran lokaci.
Suna ƙanshin sababbi.
Da sauran lokaci kaka je kuma ka ce.
Ƙanshin sababbi suke, eh?
Da ni tare da sauran lokaci.
A ai kai ai haba, ai kai yanda kake bayarwa.
A nan ba in ka na san abin da kake
Yanda kake bayarwa, ai kai yanzu in Allah ya so, ai in ana tafiya maka a jirgin sama kai kamar harbin kibiya zaka.
Ko?
A san kibiya nisan tafiyarta. Kuma Allah kai mu, Allah sa mu aljanna.
Amma gaskiya ka dawo da zuwa karatun nan.
Eh to, in malam zai canja hali ya daina mana harbin iska.
Malam ya daina faɗin gaskiya?
Yau.
A ba harbin iska ba ne, ai baka sani ba. Ai su malamai ba su fito kai tsaye su ce wani bari kaza ba, ganin ko sallah ake ga wannan kuskure sai a zo a ce to jama'a ga yanda ake sallah ba a tsatsagen kuciya. A ba zai ce wani daina tsatsagen kuciya ba. Amma ai kukan kurciya jawabi ne, in ka san laifinka ne da malami ya jawabi sai ka gyara.
Ni da Liti.
Ai ba so yake ɗauko kan
Ni da Liti da mun ce za mu canja mu koma karatu can unguwar tudu.
A to.
Saboda malam na gangare.
Shi wancan bai faɗin gaskiya?
A to yanzu shi wannan gaskiya yake faɗa.
Ya taɓa cewa Malam Kabiru?
Yau.
In banda ni da nake abokinka.
Yau. To amma kaga yanzu ka ci fuska ta.
Ai abu ai
Malam ya rufe ya saya, kai kuma ka zo kana cewa mun yi mun yi mun yi.
Ya za ka yi da ni ƙare cin fuska sannan muke ƙanana ba tsirara muke wanka ba, ba za a ci fuskar ka ba, za ga ma gaskiya kunya ka zan ji ko tsoron ka.
To yanzu dai zan je in adana wannan kuɗin. Allah ya saka maka kai kuma.
Ka adana?
Eh.
Ba kai musu za ka yi ba? Ai yanda aka baka je ka ɗauki naka kai musu. Me wani su ma suna da buƙata.
Wallahi kanshin sabo suke.
Na'am.
Ni ma zan tafi don leƙa gida.
To shikenan.
Na gode. Allah ya saka da alheri.
Dole sai na koma gida.
Sai ka bullo Sai ka bullo
Sai mun haɗu da dare.
Na? Ai hanya lada ka ta eh. A'a, zan baka ai.
Ka je
Zan baka.
Wai mai faɗin gaskiya ma yanzu wai abun gudu ne?
Bana dai alhamdulillah. Waken ya yi kyau kuwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Munafuka uwar gulma. Mai sai da gulma ta sai tabarma. Na ji abin da kika ce.
A gidan biki. Kin ce wai ba ni da zanen anko. Da zanen anko na zo na ce ki bani nakin ɗaura. Eh, na zo na ce ki bani nakin ɗaura.
Ai ni ina zaton girma da arziki ne ya kawo ki nan gidan.
Ba fa da girma
Sifa ne ya kawo ki ba.
Me zai kawo ni gidan ki
Ni ma ai ba na neman ki a gidana. Me neman ki nake Gulma?
aikin ki? Eh.
Gulma?
Au, kin sani.
Dama ai kin saba yi. Shi da ke neman ki dora wani zanen anko din kin yi ne?
To ina ruwanki?
Da ruwana dan ni ce amara ƙirjin biki.
To.
Dan shi yasa na yi magana.
Me yasa Ki saya da sai ki saya.
In ma faɗan na yi. Ai sai ki in kina son ki faɗa da tushe sai ki saya.
Ban sayan ba, ba ni da shi. Na zo na ce
Ba shi kenan tunda yake baki da shi sai ki haƙura.
Me kika yi wanda ya fi wanda ban yi ba?
Wallahi na yi.
Menene?
Na yi.
Gaya min shi.
In barin kuɗi ne na yi.
To barin kuɗi To me bayan su?
In kuma ankon ne na yi. Ke yanzu kunya ne kawai ya kama ki dan shi yasa kika zo nan. Ki zo wai ki zo wai ma
Ba ki jin ko kunya. Wanda tsuguni tashi ke ba ki da aikin yi.
Ni?
Ha ba subhanallah.
Wallahi ƙarya kike yi, ƙarya kike yi. Da ke da wanda ya gaya miki duk ƙarya kuke yi.
Halinki.
Baki isa ba, har da ki zo cikin gida ki zo ki same ni.
A gaskiya
Kyale ki kawai nake yi. Dan ba na son a ce wai bako ya zo cikin gida na zo muna faɗa. Ai gaskiya wannan mata masifaffiya ne, me ya kawo ta cikin gida na?
Haka ina wuce ina jin cece ku.
Me ya kawo ta cikin gida na tukun? Ga kina uwar gulma munafuka algunguma.
Na ce kar ki zo ki tada maganar nan, shine kika zo kika tada maganar nan.
Can da ku je ku yi magana ki zo ki tsiye ni, ke kin isa ki tsiye ni?
Ki kwantar da hankali.
Ya za ta zo ta same ni a cikin gida? Eh?
Idan hankali baya bata.
Dan dai ana
Kika sake nuna min yatsa.
Ke baki isa ba, baki isa ba. Kuma ki ce dan kin ga idanta baki isa ba wallahi.
Kuma ya nuna min
Baki isa ba. Baki isa ba dan mijina ya mutu. Shi da mai da sai wasu dole gari na zuwa zuba min aka. Baki isa ba wallahi.
Allah da Annabi saurara tukuna da Allah.
Na saurara in ji.
Haba da Allah, me kowa da kowa ana jin muryar ku a ƙofar gida da makota da komai sun ke kuma maganar nan sai da nace miki kar ki zo ki tada ita. Eh, menene amfanin aje a zauna a gaya miki magana ke ki aiki da ita? Kin ga fa da mai gulma da mai yi da dan wani ba fa shi da amfani ba. Ina fa gaya miki wannan ba. Ke kuma Hajiya Umma ba haka ake ba, idan mutum ya zo ma sai ka tambaye shi waye ce kuma waye gaya ma ko kuma
A'a. Inda a ce ta shigo da ladabinta da biyayya sai mu warware magana, amma daga shigowanta ta ce min munafuka, ta zo har cikin gidana ta same ni ki ce kan yi magana.
Ke in ranki ya ɓaci hankali baya
An faɗa Je ki me yasa baki waso wuka kin zo da shi ba?
Menene ta yi gaya
Ai da take waso wuka ki zo da shi.
Kuma kuna daka ta mutane ko ta zance.
A'a, take dakawa dai.
Ko kuma a'a za ku tsaya ku daka ta gulma, to ba fa za ku zauna lafiya ba.
Yanzu na yi mata wani abu sai a ce dan ta shigo cikin gidana ne, ko ba haka ba?
Ka gani to ki gaida gida.
Ga kina alkukuma abun kunya, kin kasa yi zanen ko kin ji kunya.
Sai Hajiya Umma.
Me an yi?
Idan mutum ya zo gurinka da hayaniya sai ka bi shi da nasiha.
A.
Menene?
In ana bin su da nasiya duk sharan da suka ɗebo a kanka za su zuba.
Menene magana zanin?
A ni gaskiya To mun mutum bai abu bayan sai a ce mishi bai yi ba.
Menene?
Me na ɓoye ɓoye? Ke ma aikin san bata yi ba, me yasa baki ce mata?
To amma dai in ka sha bakin ka kai shiru dai babu wani tashin hankali
To ai kin san ba komai ba ne mutum da ya gani ya shiru.
Saboda haka nan shi ita fa duniyar ma nawa take gaba ɗaya ne.
Eh, an sani.
Amma dai abu ne yau kai ne gobe ba kai ba ne.
Eh to ai ba wai to mutum bai abu ba ai dole me da ɓoye mishi ba ta yi din ba ne.
To ki Babba dai baya yin hakan nan.
ba shi kenan ba. Babba?
Yanzu ke a jiki kina hayaniya da wannan ita.
Na
ma bata mallaki hankalin kanta ba ma ke.
Eh, nan gaba in an kawo mata goron bikin ta san bata da hali kar ta je.
Kin ga
Ko kuma ita ma tana bikin in an kawo mata kar ta karɓa.
Kin ga fa wannan tarangoma ce wadda dama muke neman mu wa kanmu nasiha a rage shi, amma ku kun zama kuna faɗa ma akai.
To ai gaskiya ne. Na gode da wa'azin da kika zo yi min.
To shikenan.
Na gode.
Hajiya Umma. Na tafi. Da do Allah do Annabi. Ko wani abu zai faru nan gaba da Allah Hajiya Umma. Sai an jima.
Da.
Aba ina da
Sannu ya da kin sani sai ki kafa turmi ki zauna a kai. Wai wa'azi ka zo mun abun mutum ya yi abin da ba daidai ba a faɗa. Wani ne ce ka ta yi anko ɗin?
Bari ki gani dai. In ba tara sharan nan wuri ɗaya aka yi ba.
Baki za mu yi ne yau?
Sai za a yi baki ake tsafta? Kaga ko mai gida ka ba ta rai.
Eh?
Daga fitowa ka ba ta rai.
Eh, mai fa?
Ai sai a ce ni kazama ce.
Za a yi baki zan shara saboda Allah.
Saboda Allah kwanan baya sai da na ta miki faɗa ki yi shara.
Ai ka san lokacin iska.
Kika ƙi, yau gashi na ga ban ce miki komai ba. Na tara kina shara.
In ana iska dole kullum mace tana tsaye da tsintsiya, in ba haka ba al'amarin nata ba a shigo gidan ba.
Eh. Ya fara kyau ko gashi nan.
A'a, to kuma gyara.
To yanzu ke kamar ke uwar mata kullum sai an ce ki tsafta saboda Allah.
Gyara ai. To kai baka kakan manta da al'amarin mace. Ai mace ko shekara ta 100 halin su ɗaya da ƙarama.
Au. To ni ban taɓa jin wannan sirrin ba.
Ai idan suka shuka ma wani abu sai ka ce to gwamma 'yan shekara 20 da ta 40.
Ke na taɓa jin wani mutum yana faɗa kamar karatu kamar ba karatu ba.
To ka gani.
Ya ce mace da hankalinta ake haifata, tana girma ana zarewa, tana girma ana zarewa.
To sai a bar mata ɗaya.
Daga wani lokaci sai yarta ta gyara mata.
Haka.
Shi kuma namiji ana haifarsa ba shi da hankali, yana girma ana ƙara masa, yana girma ana ƙara masa hankalin. Ita kuma mace yanzu in kika zabga abu sai yarki ta ce me yasa kika yi haka?
Ba haka ba ne mai gida.
Saboda ita sannan tana da hankali, ke ko an rage.
Ca aka yi sai ka yi sani tukun.
To
In baka da sani kuma yaushe?
yanzu ke baki da sanin duk karatun da nake koya miki.
A'a, ina da sani, ai kana koya. Mai gida, a'a dakata.
Yanzu fita zan yi. Ba ni da komai kada yake tambaye ni kuɗi.
A'a, ba zancen tambaye ka kuɗi ba.
Eh,
Ni ina zuci zuci ma tun jiya in tambaye ka, to sai abin ya kwanta min.
to
Kuɗin nan ku da karanta na zakka bayan wata 3 ɗin nan ka ko ba su? Ka ba, a'a.
wasu wa zan ba.
Ka ba su nasu ka san kai ka ce za karanta gashi gashi gashi, kaga fa sadaka ce.
To yanzu kike yanzu kuɗi shegu ne.
A'a, ka ba su.
Mahaukata ne, ina zan ina ke kin san samu na kin san rashi, me nake ɓoye miki? Ba abin da nake ɓoye, ina me na ba su.
Baka ba su ba?
Ina ce miki banda komai kake tambayar nace ba yanzu fita zan je a san wanda ake ciki. Babu kuɗi a gari, kuɗi sun ƙare. Kuma wannan
To yanzu da dakata, me kake nufi? Yanzu kai mai gida an maganin nan ta fito ko ku ta tashi yayi daidai kenan, ba zancen baki ba ne.
to Allah kake man baki, karke man baki.
Kai daga ka zo ka kawo labarin 'ya'yan gidan wani ba za ka musu faɗa ba, don ko ai gaba ai wani ka faɗa, yau kuma gashi an baka zakka wata 3 kenan, yanzu shi in yaji zai ji daɗi ko kai su in suka ji ma sama wanda ya baku karye.
Kun ga fa bakin ku ba shi da kyau ko mata mafi yawa. Kin fara kenan, kin fara kenan. Yanzu dai masu zakan nan dai matan marigayi ce da shi duk dai nawa ne.
To yanzu ko matan marigayi baka tausaya ba tana mace saboda Allah.
To.
Haba da Allah.
Wato don ita mace ce kike kare ta, ba ki kare shi wannan.
A'a, misali dai. Ai su maza ne sa fita su nema, amma fa da bakin ka yanzu kace matan mamaci, alhakin nawa kake so?
Yanzu alhaki ne ba?
Alhaki ne ma.
To sai ki ɗauko turmi in wa'azi ne.
Allah baka haƙuri.
Ki ɗauko turmi.
Allah baka haƙuri.
Rance in yi rance? Daga rance?
To daga rance
Wata uku ban samu ba, to ban samu ba. To kuma sai yaya da na samu zan ba su menene ne?
to so kake sai wata zakkar ta zo in yi so in an ba su su ma su riƙe?
To kawo ku kin bani dabara, Allah kai mu ma ta zakka in an bani sai in ba su ba zan ci ba.
Haka ake yi? Me ya kai ka wata zakka shekara?
To kuɗi suna wuya in ba irin wannan lokacin ba yaushe ma ake samun wasu.
Baka haba da Allah da Annabi mai gida. Me yasa kake sa ni ne nake keta ka'idojin aure? Kaga fa mace ba ta yi wa miji tsawa da sauransu.
Yau to ai kin lana.
Amma saboda in kai wani abu mai gida nake ma magana sai ka ga kamar ina ɗaga murya ta yadda yake ni zan ƙona a gurin Allah.
Yawan zuwa biki duk kin koyo. Yawan zuwa biki za ki daina fita, yawan zuwa biki ya sa kin koyo, kuna haɗuwa da matan banza har ya zama gashi ina faɗa kina faɗa.
Au haka zaka ce? To Allah ya baka.
To za ki daina fita.
Allah baka haƙuri.
Yanzu sai ni da ke ina faɗa kina faɗa?
Gaskiya ce dai, a'a Allah baka haƙuri.
Zan fita.
To
Da Allah da annabi maganar nan ki daina ta da ita. Magana kuɗi ta ƙare.
ai ba zancen magana a daina da ita ba ne.
Rance ne na yi ba ta ne na cinye ba, kuma yanzu ma kin bani haske in Allah ya kai mu shekara aka bani sai in ba su ko?
Ni dai ne ma nasiya mai gida, kar ka kai shekarar nan baka ba su abin su ba. Kar ka kai shekarar nan baka ba su abin su ba. Ba fa shi da daɗi fa mai gida.
Za a ba su, akwai wani taki na da na tara na dabbobi in Allah ya so Malam Mudi zai saya sai a ba su.
To yanzu dai na ji dama dama sai sun zo hannu kuwa.
Za a ba su.
Sannan zan ji, amma dama dama ne na ji haba mai gida yaushe.
Sannan kuma
Ana girma dai mai gida dai har yanzu dai.
kai ni dusar da na tara ma ko za ta yi. To bari dai a san da yadda za a yi. Zan tafi idan Malam Tanko ya zo ki gaya masa ina can kasuwa.
To to
Eh to ba ne ko haka nake fa kuɗi lalatattu ne yanzu kin ga daga fara taɓa kuɗin nan zari 100 in zari kwabo in zari 100 ina cewa na ba su yau na ba su gobe gashi yanzu ba komai.
to ai kaga irin ta ko?
Ni fa abin ya dame ni bai dame ni ba. To Allah dai ya kai mu.
To a da lafiya. Oh la ilaha illallah, mai gida har abadan abada abin da ake ga masa kuma yau har ya shiga.
Ci mace haka kawai.
Salamu alaikum.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Oh, mai gida ka dawo.
Ni ina sallama ba za ki ansa ba.
Ya haƙuri ban ji ba sanda zuwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sanda zuwa.
Ya ina son da zuwa ka yi shiru ka
To yanzu na taho da wata kuma na zo ne sallama a gidana ba za ki amsa.
Ban ji ba ne, hankali na ne yayi nisa.
Saboda tsaba hauka ba dan dada. Ko ba ne ka tambayan ba. Amma yanzu ina zaune sai ga wannan ya take. Inda kike je kike faɗa. Ga mu sunan ko aikin san da ke in tabbatar ma ke ce ne.
To ai.
Ai to mai wace ce to ki ga mu.
Wannan Hajiya Umman ce matan marigayi.
To ga inda kike tambayan daban kuma sai kika ta faɗa.
Yi fa da ne ta yi a gidan biki. Wai ban yi zanin anko ba.
To ki je kika yi zuwa kika ji tana yi da ke?
Gaya min akai.
Shikenan an ga miki abu sai ki yarda. Kuma na an ce baki anko ba abun kunya ne? Me anko? Shikenan sai ki take faɗa. Abada mutum ba zai lura da nasihar da ake mai ba. Baki ji Hausa suna cewa zama lafiya fi zama sarki ba. Shikenan ta yi da ke. Da me kika ragu? Ki ma ce kin yafe mata mana a zuciyarki. Shikenan kuma sai ki tayi ki je ki jaji wa kan kina mata aure. Ki bar gidanki ki tafi ki faɗa. Zumunci ba ke ce zaki samun lada ne. Za ki je ki gaisa da 'yan uwata. Kin ƙara zumunci, kin je kin gaisa da 'yan uwata, ni ma kin ƙara min zumunci. A'a kika tafi faɗa. Saboda kin san in ke gaya min ga inda za ki zan hana. To wallahi tallahi ku yi hankali da duniya. Dan mu kullum tunda muna tare da malamai gaya mana suke. In mu ne yau ba mu ne gobe, kuma sannan mutum zai mutu ba gaya mai za a yi ba. Shikenan yanzu kun je kun bata.
Ai haƙuri ba zan sake ba.
A ai ba ni kika yi laifi ba. Zuwa ta ce ƙararki, ni laifin da kika yi min da kika keta min haddi.
Ya haƙuri. Tunda ka gaya min ba zan sake ba.
To ko ki je ki bata haƙuri ku yi sulhu kuma ki yafe mata yi da ke da ta yi.
To ai ni ba
Saboda wanda ya faɗa shine ya haɗa hasuma ko waye. Ke mata laifin da ba ita gaya miki ke je kai faɗa da ita ba ga ta zo ta gaya min ba. Da yanda kika taka gidan ta shigo ku yi faɗa. Amma kin ga da yake tafi ki hankali ta zo ta gaya min. Da Allah da Allah ba kula. Ba ke wallahi. A zance ya wuce amma ki ƙoƙari ku sulhu dan ni ba ni son haka. Eh ko da shi ana ga mana duniyan takaitacciya ce.
Amma fa ka san ita ta yi min laifi, ni kuma zan je in ba ta haƙuri.
To ba ki yadda ba kenan.
Na yadda.
Ashe da gangan ke ban haƙuri. Allah da gangan ke ban haƙuri. Na ce na haƙura amma ga wanda zaki je ki nema afuwa gunta.
To ka yadda min in je?
Na ai ni ne na faɗa da kaina.
To zan je.
Kuma ban yadda da tone-tonen karatun baya ba.
A'a haƙuri.
Ban yadda ki ce wanci ce ta gaya miki ba. Da Allah shi dan ne shiga ki yafe min Allah baki haƙuri.
To ba zan sake ba. Zan je in ba ta haƙuri. Na gode, kai ma Allah ya baka lafiya.
Zancen ya wuce.
Na gode.
Ni ba ni son irin haka ana zaune lafiya. Mu ne
Kwarai da gaskiya.
Na wani yaron dan azumi.
Mu da mai ruwan ta ga gida ta ta ta. Da ka ko yana buga mana ko yana.
Da azumi.
Aji Allah. Ai kai na hango. Barka.
Na gajiya.
Na gajiya.
Ta lafiya. Ni ma zo da ake ne kaga wannan ya da azumi zo ya buɗe wajen kuma yanzu kaga mun ga inda.
Alhaji Allah ai ni ma da na dan ka dan gota kenan ni na bi can.
Ka kuma yau nake so
Sai na hango ka nace lalle wannan tafiyar ta Alhaji ne wai kuma sai na ga hakika ai kai ne.
Wallahi ai dawo kenan yanzu.
Eh an da lafiya.
Lafiya.
Ha ba ya sa muka ji shiru. Na ta magana nace don Allah ya ni sai na zo. Ni ban san ma kai tafiya ba ne ba.
Ai na yi tafiya.
Ta sai gida na muka tafi da.
A ban gane shiru.
Lokaci yayi. Hakkin Allah Alhaji. Abin ba wai dan mu za a yi ba, Allah za a duba. Tunda aka fara.
Na ba wa Malam Sambo. Na ce na lissafa na ce ibaku.
Malam
Sambo.
Ka ba kake mun zancen cewa nake tuna ma ta ku yi zakka da zaka da yau na kace da ni.
Wai na danka mai nace kafin in tafi.
Eh ƙwarai kwa.
Ba za ba saboda na san lokacin zai zo ya riski cewa lokacin yin.
Matuƙa ka ce ba Nan dai ka ba.
Kuma ba son wuce lokacin.
Alhaji ai abin da nake so ni in ji kawai. Ka lissafa da ni.
Da kai da Malam Kabiru.
Shi ke nan ma kawai ya isa. Tun da ni.
Eh. Dan na ce da Liti da Malam Kabiru da wannan yar gidan wannan wanda mijinta ya mutu nan.
A Alhaji ka tsaya nan ma.
Ka gane ko?
Ni da ma ai bincike na ni tunda yake da ni zan je gidan.
Idan yanzu ya wata samu ba a'a ai zama ma gida saboda abin da sani Malam Sambo na tabbatar da cewa ba zai wasa ba.
To ai amini na ne, ni na tabbatar ba zai abu nan.
Ka gani ko? To sai dai ko idan an samu kuskure ko bai ji ba sosai ya bawa wani
Ai an samu.
An samu kuskuren Alhaji.
Da wuya.
An samu
kuskuren Alhaji. A'a, wajen aran ma a'a.
Ai ko ni jiya.
Mu je wajen aran ma.
Zan wuce na gaishe shi.
Wannan daidai wani lokacin muke zuwa
wajen aran ma.
Abin mamaki. Ai haka aka yi Alhaji. Ai ko dole nake anya ku Alhaji yayi haka.
Makaranta na fa na ga kama yajin fa naka fa yayi yawa.
A alaga ta malam, ai harkokin ne suka yi yawa
Ba wasu harkoki tun da gani ga ka abin da yasa aka da muka abin da yasa ban faɗa ba. Dan ka ce in aka faɗi abin da mutum yayi baya nan an yi da shi.
In kuma aka faɗa yana nan an ci fuskarsa.
To ni dai zan faɗa na ci fuskar ka.
To ka san hakkin da ya
irin nasiha da kake mana.
Na'am.
Sai ya ce kana cin fuska.
Au. Haba. Yanzu cin fuska kuma ka ci min ka ci wa malam?
Ai kuwa.
Malam
Ni na san Ni na ga
Ai ba shi ne cimawa ba. Mu ma ya karar da mu ko mun yadda duk mutumin da aka faɗi maganar shi baya nan shine yi da mutum.
Kuma In aka faɗa a gabansa kuma an ci
Amma an faɗa gyara ne. Sai yanzu malam ya baka haƙuri, ai ba gaza ba ne.
Yanzu sai ka ban haƙuri ka ci fuska.
Sai dai malam ya baka haƙuri shi da yake ma ni ba fuskar ka ci ba. Ni sulhu zan warware zan.
Makaranta rahama ce.
Na'am akram kallahu.
Ai ka zo ma ka ji abin da zai kare ka a rayuwarka ta duniya da ta lahira, ai ka ci riba.
Wallahi Ai ba fasa zuwa ne ba don hakika wani abun ne ya sha gaban malam.
Ai riba ne.
To ni zan tafi fa.
To.
Eh zan
Al'amarin magana nan ba.
Ai zuwa.
Ai ba gama magana nan
Ya ba gama ba.
Ba gama magana nan ba.
Tare kuke ne liti?
Alhaji Gado. Yanzu ko gida ba je ba? Salamu alaikum. Haji Madu. Ina kai kuma kai?
Alhaji Gado ina? An da zuwa. An da zuwa. Hanzarta nake da zan.
Na ga ɗan uwana na ce.
Ina ka shiga da kai aka tafi ne?
A da ni
Shi ma ya samu dawowa
gida aka ce ka tafi gona?
Wato dawowa ta ne yanzu na je gida.
Iko Allah.
To kai ne aka rin sa yaron na baya nan.
Iko Allah.
To na tsaya nan na dan waje waje ko zan gani na kwai kira sai kuma ga Liti ya zo.
Allah lafiya.
To kuma ya zo min da wani bayani alhamdulillah.
Ya ka samu gida?
A lafiya.
Alhamdulillah.
Eh
Madalla madalla.
Sanda zuwa.
Ya zo min da wani bayani wanda ban ji daɗin shi ba.
To.
Saboda ganin ita amana guda ɗaya take.
Ƙwarai.
A duk inda kake kana da amini. Kuma wanda ka amincewa.
Gaskiya ƙwarai.
To da ya zo min da bayanin sai ce a to ai ni kuwa na san na samu Alhaji Sambo. Na ba shi kuɗin nan saboda ganin cewa lokacin ya kusa, to ni kuma zan yi tafiya. Kuma zan wuce wannan lokacin, saboda haka danka Malam Sambo in ya so na lissafa mai sunan mutanen zai ba zakan nan, sai kasance cewa kuma an zo an ce ni wai shi daga wannan abu. To shi ne ce
Malam Liti ba gani ba? A to an kuskure kuwa dan tun da kaga zuwa na
wajen abin da faɗa ke nace ƙarshen ta
zuwa na wajen huɗu, a'a ba kuskuren ba da guna yake zuwa na wajen huɗu ma ban tambayi arama ba, arama an kama naka?
Ai da na gaya maka. Tunda an na ba
Malam Sambo amina ne bai taɓa
To ai alhamdulillah, ai ga maciji ba nuna ja.
A haka na gaya.
Malam Kabiru. Malam Kabiru.
Alhaji Sambo. Ka san kunnen nawa ne ba wai
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Ina zuwa, ai wannan kuma Ya sauri kiyama Hajiya Umma.
Hajiya Umma ya kamata. Yawwa.
Abin da ya sa ka gama na dan ɗauke kafa da makaranta, kunnen nawa ne ya ɗan yi ciwo, ban cika jin karatun ba, nake neman magani. To ba na son tsaya ina tone tone shi al'amarin ciwo. In ya samu ka tsaya kana tonon asiri, Allah ne ya dora ma ba
abin da nake nufi a nan.
Ne ka je asibiti mana.
A'a
ai ai ban ji ba sai ku tsammanin ko saboda Allah.
A dama lalura.
Malam Kabiru.
Na?
Ran da ka zo ka same ni a ƙofar gidana. Kana ji na?
Na.
Eh.
To, nace kunnan ne baya.
Matso kusa mana.
Ba ka matsa.
Matso kusa nan ma kai.
To, ye, zo, ni.
To, Allah
Shiga daga ciki dan ka jinka jin. Ai ni na san larurar.
To ai kunne kuma saboda Allah yanzu kar kuma na fara samun magani.
Abin zai yawa.
To na fara samun magani.
Abin zai yawa.
Sauƙi yanzu kuma ko saboda Allah.
Ai ba tsaya za ta yi ba, hajiya ki ƙara so in aka ce ai aka ce mai gari na kira ko malami na kira ai.
To yanzu Allah ya gafarta malam.
Na.
Dama mun yi da shi mai maganin kunnan daidai almuru.
Yanzu Malam Kabir ba ta kunne ake ba.
Ai nike da magana da kai.
Ba ji nake ba sosai ko?
To Allah sauke maka wani kuma daban ne ai.
Kana son ka ce ba za a yi magana ba kenan? Malam Kabiru.
Na'am.
Kana ji?
Ya?
Kana ji na yanzu?
Na fara ji.
To.
Dan sai an yi da kyau wannan kunnen shine ya dan.
To ka san Allah ni ba mahukunci ba ne. In baka tsaya mun magana ba zan mare ka sai ka ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ne kawo haka?
Ah?
Ba mali.
To ai lawan.
Na'am.
Kana nan ba kana nan ba Alhaji Gado zai tafi ya kawo min kuɗi. Nawa ne?
Naira 20,000 ne.
Na yunkura zan shiga gida bayan katai sai ga Alhaji Kabiru.
Bari in ƙara ci mai fuskar da ya zo, ka san abin da ya fara cewa? Ka fa fara canja hali, ya ji shiru.
Wa ni ko ku shi?
Abin da ya fara cewa kenan, ya ce ka fara canja hali, ya ji shiru bana bai gaza ka ba. Na ce a'a, gajin haƙurinka kenan. Na ce ka gansu nan da zan shiga yanzu da na ganka. Na ce yayi tafiya, ya ce in aje in ka zo in baka. Da taka, da ta Malam Liti, da ta Arama, da wannan baiwa Allah. Ba su huɗu ba? 20,000 na ce kwa 5,000 5,000. Yanzu kana ji ko kuwa?
Ye, ni? Na'am.
Ba ji malam, ba ruwanka.
A'a, bari mana ba ai.
Haba. Hadda A'a, dakata Liti, dakata Liti.
Sai ya karasa kurin cewa.
Gaskiya ban kunya.
A ina zuwa tukun, ai da saura. Ina zuwa da Allah ya baiwa Allah ki haƙuri, mun kira ki mun abin da ke.
Ka ban kunya.
Malam Kabiru ya kawo miki 5,000.
Sam, ko kwabo 5 ban gani.
To kin ga ga lawan. Alhaji Liti.
Hadda ni
Ga lawan. Arama ga lawan. Waye ɗayan?
Kabiru ko?
Eh. Kabiru. Eh, Alhaji Kabiru. A shine Alhaji Kabiru.
Ai shine dama su Ga dama su huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu.
Hudu ko? To ma To wannan bawan Allah zai tafi. Ya zo ya ce da ni ya rage sati guda ya raba zakashi. Kuma ya yi tambaya gun malam, malam ya ce mai an fi son mutum ya ba da in sun cika daidai.
Kwarai ƙwarai.
Ya mun yi sallama ya tafi, na zauna sai na guji sha'anin kuɗi.
Haka su.
Ni yanzu saboda ya aikace aikacen gona ba wani abu a hannu, na tashi in kai su gida dan kan wani ya zo.
Saɓani ake.
Eh, zan shiga gida kenan sai bawan Allah ne ya sallama. A bisa kalamun shi na ɗauka kawai yana da buƙatar in ce to ga su korowar ya ban ba 20,000 ne. Na lissafa mai, na ce ka je ka kai wa kowa 5,000, kai ka ɗauna ka 5,000.
Yanzu Kabiru.
Alga ta malam. Wannan mutumi.
Kabiru.
Ya haɗa.
Alga ta malam.
Na'am.
Amma dai zama ka da bai maka amfani ba.
A'a ai.
Zuwan ka makaranta bai maka amfani ba ko
An Allah da zan dinga zuwa wallahi. Allah ya so.
Ai Ai kama daina zuwa.
abin da ke faɗa.
Wallahi zan dinga zuwa.
Ai kai karatun tsine ma albarka yake yi. Yanzu kai ba kai ne kace da ni da nake tambaye ka ya ko ba mu ji motsin zakka ba bana.
Eh.
Kake ce da ni ai Alhaji Gado ya zama zumbuli.
To haka ne fa kace ko?
To ashe kai ne zumbulin munafikin banza.
A'a da
Ka ai wallahi sai amma Allah ya ban kuɗi na.
Kai kai ƙaramin nan iska ne fa kai.
Wallahi sai ya ban
A ni za ka yi wa haka? Karamin nan iska ne kai ashe.
Matsiyacin banza.
Me ya kawo haka?
Ashe kai mugu ne.
Suna gunsa wallahi sai ya ban.
Ah, dakata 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 dakata.
Ba ku iska ne za ka iskanci.
Komo da kanan. Komo da kanan da Allah.
Haka aka yi? Ashe kai mugu ne.
Ba na son magana.
Nace
a annaba ai shiru. Kuɗi dai Da dai ga mala.
amana.
Ai bai kamata kai ka har zuciya ka tafi. Ina zuwa.
Ya zaman ka.
Ka da ke na kafa.
A gaskiya ban ji daɗi ba kuma kai ban san
Alhaji Gado baka ji daɗi ko ban ji daɗi ba?
Wallahi ya da kyau sosai.
Ai kai ka fita.
Ai ba ai da ka ban lada samu da na san haka zai faru sai in kai kowa hannu da hannu.
Ai alhamdulillah.
Alhaji ni kaina ma bai tausaya min ba. Ba mijina ya mutu ya bani ba mai taimaka min sai Allah.
Ina da imani ne? Ai ba da imani.
Do Allah ya tsaya.
Shikenan.
Do Allah ku saurara. Amma do Allah ya tsaya.
To bara mu ji ta bakin To me bakin?
saurara.
Saurari mara imani. Zai magana.
A'a dakata kai lawan.
Ka ban kunya wallahi.
Kai dakata lawan.
Bara mu ji
Ya faɗa abu fa da ya faru.
A bari.
Kuɗi suna nan.
A ina?
Suna nan.
Suna ina?
Sun faɗa masai. Abin da yasa nace sun faɗa masai, abinci na saya kuma yau ta zama yau. Dan je in sata fa.
Yanzu 5,000 ba ta ishe ka ba?
Ah, yanzu saboda Allah saboda Annabi.
Allah kuma ne da kuɗi na.
Ba za a haka ba.
Dakata sai in bata maka.
Yanzu ina zuwa. Ni na fi son
Ni ta kunya sa nake ji idan ba sai in bata maka ba.
Maliki.
Wallahi abin nan mara kuɗi na.
Bari mu saurari wannan biyu.
Mutumin da matsuwa ce fa ta sa ni.
Albarka Allah
Mu saurari wannan biyu.
Matsuwa ce fa ta sa ni.
Magana ita wace.
Halina ne? Na taɓa yin wannan?
Saurara Allah.
Dan Allah.
Irin wannan hali da aka shiga da in je in sata ba ina balla kyaure ana nuna ne.
Talauci saurara mun nace.
Yanzu shi Alhaji Kabiru zan watan ba. Shi Malam Kabiru zan watan. Ko kuma in ce Kabiru. Kabiru.
Kabiru dai.
Eh?
Kabiru.
Da Allah ki yafe ni kin ji hajji amma. Wallahi ne ba
Ka ji wani suna kuma? Kabiru.
Wallahi da kai ya zama Kabiru.
To wai shi Shi me yasa gashi dukunkune da mummunan halaye amma yake faɗin na wasu?
ba Kabiru ba ne.
Wallahi tsautsayi ne.
Ai malam san ba
Tsautsayi ne.
Tsautsayi?
Ba halina ba ne.
Kai yanzu da
Ba halina ba ne.
Ina zuwa. Malam zai magana, malam zai magana. Shi ba zai ban ansa ba na sani. Ai bai da kunya.
Wannan abin da dai kore shi kenan.
Yawwa ba halina ba ne.
Wannan da muke faɗa cewa abu kaza ba kyau, abu kaza ba kyau. Shi koyi shi yasa baya zuwa. Kuma dama duk mai irin wani dama wanzami dama ba san jarfa. Duk mai da mutum ba sa yi da shi.
Wallahi Allah yau ya kuɓutar da ni. Mugu ne. Yau ice ba abinci a gidan wane, gobe ice yar wane tana neman maza, jibi ice Ga wani ɗacen ya fara sa kuma alamunsa ɗan iska ne.
Kai.
Ba shi da wani aiki.
Kai.
Wallahi in ba na magana ba.
Kai.
Ni yanzu wannan abin da ito yanzu ga shi ɓarawo ne.
Kai.
Maciyin amana kuma.
Kai Liti.
Amma wallahi aikin su kenan ba ba tare muke da kai ba.
Kana da hankali Uwaka.
Anan ya Anan ya zama dai laifi.
Uwa ka kai ma. Munafiki. Ni ban ce uwa ka ba sai kai zaka ce uwata.
Ashe kai mugu ne?
A Liti.
Wallahi malam aikin
Ba na so. Duk wannan abin da ya lissafa fa shi yake yi. Amma yau dan ya ga ai wannan abu ya fara kai na.
To ba ni kuɗi na.
Liti. Ka gaya masa.
Ni da kai ne kuma za mu
Liti.
Ni da kai ɗin banza daga yau ba ni ba shi.
Ka gaya masa.
A bari zan yanke magana.
Ka gaya masa laifi ya zama tudu kenan.
Za ku saurara.
Ai laifin ne ya zama tudu, shi ya taka nasa ya yi dage.
Mali saurara.
Ya hango nauyin su mutane. Munafiki algungumi.
Ashe kai baka da hankali Liti?
Na saurara magana Alhaji, na yi shiru, ai haushi ne kama ni wallahi. Ya haƙuri Alhaji.
Ya kasa zama ma guri.
Ka bani kunya. Ban taɓa zaton cewa za ka yi irin wannan al'ada ba. Amma ga shi ka yi.
To yanzu
yanzu abin da nake so, wannan kuɗi da aka na bayar a baya ya kasance wannan to kansa iwa.
Kwarai Allah ya isa.
Kuma kansa ya kwara. Saboda haka idan na koma gida ka zo ka karɓa naka, zan baka da na zan ba kuma da na hajiya.
Wallahi kakka ba shi mugu Wallahi kakka Wallahi mugu ne, kakka ba shi.
Zan baka wani. Kai ka ga magana banza.
Abokin mugu ba mugu ba. Wannan Shine
Ba ni ba kai da kai. Wallahi ni da ni ba kai ba ni ba kai da
Allah ka bani kunya wallahi tallahi.
Allah rama.
Ta zo mu je ka.
Kabiru, ko ka dawo makaranta.
Allah na dawo. Na dawo.
Allah Allah rama na baka lafiya.
Ko ka dawo makaranta. Na gode.
Kuma tsakanina da wannan mutumi Allah ya isa. Allah ya isa. Allah wajen ranka.
Allah tsine maka albarka.
Amin, sai an jima.
Allah gafarta malam.
Wallahi ka bani
Baka ji daɗi ba dai ka
Malam Mado. Allah ki haƙuri kin ji haji amma in an aka samu faraga za a kawo. Da Allah za a kawo. Alhaji.
Albasa bace halin ruwa ba. Zaman ka anan.
Abin da nake so yanzu Allah gafarta malam. Dan Allah dan Annabi a gafarce ni. Kuma makaranta daga yau na dawo makaranta 100%, kuma wannan al'ada ba al'ada ta bace. Kuma duk mai hali irin wannan ina masa fatan Allah ya sa ya daina. Kuma ni daga yau na ga darasi, insha Allahu an yi ta ta ƙare.
To haƙƙin jama'ar da suke kanka ba.
Wannan Allah gafurur rahim ne.
Kayan
Ina fata Allah ya biya mu a cikin taskarsa, an riga an yi an Kuma kai waɗannan mutane bayin Allah ne.
ci. Kasan yafe ma.
Ba ka
Wasan drama ta zaman duniya da kowa. Muna mutane yara da manya, bako da ɗari ba ma ware ko.